Mijin wata mata ne ya yi tafiya wata ƙaramar ƙasa da ba sabis na kiran waya. Ko da ya sauka a hotel aka bashi ɗaki, sai ya ga ashe a ɗakin akwai kwamfuta da kuma sabis na intanet da zai iya tura saƙo ta imel. Aiko nan da nan ya ce bari ya tura wa matarsa saƙo ta imel ko hankalinta da na yara ya kwanta. Bayan ya gama rubuta saƙo zai tura, ashe ya saba lambar adireshin imel na matar nasa, ya ko tura wata matan na daban. Ita kuma matar da aka tura saƙo bisa kuskure, a ranar aka binne mijinta da ya rasu. Don haka gidan ma cike yake da 'yan gaisuwa. Yanzu ma ta shigo ɗaki ne ta kunna laptop ɗinta domin ta karanta sakonnin ta'aziyyan waɗanda ba su sami zuwa ba. Da buɗe Gmail kuwa sai ga saƙon mijin wancan ya shigo. Tana karanta layin farko, aiko sai ta kwala ihu ta sume. Jama'a aka tattaso aka shigo da gudu, ga mata a ƙasa sumamma, ga laptop a kunne. Sai wata ta duba ko shine sanadi, sai ta ga an rubuto sako kamar haka: Zuwa ga matana abar ƙauna. Na san za ki yi mamakin ji daga gare ni a cikin wannan dare. Suna da laptop da kuma sabis na intanet da zan iya tura miki sako a nan. Yanzu ma aka gama raba mana ɗaki ni da waɗanda muka zo a yau. Ina fata ke da yara kun gama kukan rabuwa da abbanku. Wurin na da kyau sosai, sai dai ina kewar ku, don haka na ma roƙi jami'ai su turo min ke da yara cikin wannan satin. Daga mijinki har bayan mutuwa. Matar da ke karanta wannan sako ta karanta shi a bayyana ne, aiko kanka ce kwabo gidan nan ba kowa. Gaskiya ire-irenmu da muke yawan tafiya muna kwana a hotel, ya kamata a dinga mana bonanza ko subsidy, domin kuwa har gari ya waye wani lokaci ba ma kwana akan gado.